Me ya jawo? Alƙawuran da aka yi an cika? An cika ko muka zo muka yi magana ya ce mu ne da laifi. Amma ba cika alƙawari ba ba. Ina yi dan kaina ne? Ballan ci a ni ne ba a bani kaza ba, a bani kaza ba, don haka nan na ɗauki faɗa da gwamnati. An haka ma ba za mu ci nasara ba, inda muna yi dan wani abu ne ba za mu ci nasara ba. Amma asalin gaskiyar ne muna yi dan jama'a ne, dan al'umma ne. Idan nan siyasa ya alƙawari kawai cika. In bai cika bai faɗi uzurin da za a iya karɓa. Ya akwai alƙawarin da aka ba za ka iya cika ba nan tabbas sai ka ba da uzuri. Mun yi alƙawari kaza, da ba mu san abun haka yake ba ne, amma da muka shigo muka saɓani saɓanin haka. Haka jama'a ku yi haƙuri. Ba shi kenan an wuce ba. Amma baka yi ba kana so ka ce mutane wai ka yi, kuma a ce kana yi magana. A'a, a'a. Ai shekaran jiya na yi magana nake cewa tun da Allah halicci duniya har zuwa yanzu kuma har ta naɗe, ba wadda ba a ƙalubalantarsa. Ka duba annabawan Allah, manzannin Allah, an ƙalubalance su. Sarakunan da wasu ma sun ce ma kansu Allah, su Fir'auna, sai da suka samu wanda ya ƙalubalance su. Manzo Allah shi da aka ƙalubalance shi. Balle kuma siyasa ita kama ta gina akan opposition ne ma, a ƙalubalance ka. In ka san ba za ka juri ƙalubalanta ba, kar kai siyasa. Huta wa kanka kawai, shiga ɗakin ka ka kwanta, ka yi kasuwanci ko ka yi sana'a. Amma in ka ce ka shigo siyasa, a garin nan akwai wani shugaban jam'iyya bai mutu ba ba ne. Muka haɗu da shi, ce malam Allah wadaran siyasa. Ciyama ne fa na fati a lokacin. Na ce masa, ah, ya za a yi matsayinka na ɗan siyasa, ciyaman na fati, ka ce Allah wadaran siyasa? Ya ce wallahi malam, je wani yaro ya zagi ubana. Ya ce yaron na yi jika da shi sau biyar. Ya ce yanzu ba dan siyasa ba zai zo ya zagi ubana. Billahi lazi abin da ya gaya mun kenan. Ce wallahi yaron ya zagi ubana a gaban jama'a. Ce in ban da sharrin siyasa ne. Sai yasa in baka son wani ya taba ka ko a kalubalance ka, to kar ma ka shiga siyasa. Kar ma, amma kana sa kafarka a siyasa, to dan uwanka na jini ma wanda bai kai ya kawo ma dai kalubalance ka. Yawwa, gaskiya ne, musamman ma ce dukiyar al'umma tana hannunka. Kullum sun sa kallon in ka daga kafa ina da ka saka, ka ce kowa ya shiru. To akwai waɗanda in ka sa rasasi a daka harbe shi, wanda sai ya yi magana, sai ya yi magana. Haka ɗan adam yake. Saboda ya kamata bayan siyasa su san da wannan. Yawa, in dai kana siyasa to ana kalubalance ka. Ba za ka ce ka rufe bakin kowa ya shiru ba. Bai taɓa faruwa ko ba zai faru ba. Bai taɓa faruwa ba zai faru ba. Eh, mai tama Sulai. Eh, an masanin Kano, Allah ji kansa, yake cewa duk mutumin da ya taimake ka a siyasance, ko da daga baya ya yi maka abin da ba daidai ba, karka ce ka ɗau gaba da shi. Wannan gaskiya ne. Ko da me dalili? A lokacin da kake nema farko, lokacin da baka samu ba, ya taimake ka har Allah ya kai ka ga cin nasara. To da ka ci nasara kuka samu saɓani da shi, in kai mai hankali ne mai tunani, za ka yi faɗa da shi? Me ya kamata ka yi? In ya ka nemi sababin saɓanin, ka yi maganinsa. Kai, bari in faccaka muku wani abu ku ji. Kun san akwai wata magana da in ba lokacin faɗanta yayi ba, ni ina da zurfin ciki. Kun san farkon saɓaninmu da wannan gwamna? Abubuwa uku ne. Bari ku ji su. Na ɗaya, kafin ya hau, yakan zo makaranta na, yakan zo falo na. Yakan kira ni a rana sama da sau biyu wani lokacin. To bayan ya hau, sai aka naɗa wata mata, wata Kirista, a wajen marayu. A riƙe da ko? Da aka naɗa ta, ita ne mai kula da marayun Bauchi. Sai jama'a na suka fara kira na suka ce, malam, a matsayin ku wanda kuka samu ka zaɓi wannan gwamnati, kuka mana huɗu ba, ya za a yi a Bauchi a ce majoratin marayun nan musulmi ne, a ɗauko Kirista a saka? Ku yi wa gwamna magana. 99 marayun Bauchi musulmi ne, marayun Bauchi musulmi ne. Ba fa marayun Bauchi ba, marayun Bauchi. An gane?
Marayun Bauchi. Shikenan, sai na buga masa waya, bai ɗauka ba. Na sake buga masa, bai ɗauka ba. Sai na text, na ba da shawara. Billahi allazi la har zuwa yanzu ba amsa, ba reply. Kun ji ɗaya? Akwai lokacin da aka yi rikici a nan Bauchi, ba baran kira shi rikici ba, an samu matsala ne da 'yan Shi'a, wanda ina jin ko an kashe mutane ko mutane huɗu ne. To 'yan Shi'a ɗin nan daga cikinsu akwai da na tabbatar da sun yi shi a siyasance. Sai suka kira ni suka ce, "Malam, ka san mu 'yan Shi'a ba ma zaɓe, amma saboda Ƙaura mun yi zaɓe. Ga mutanenmu, mutane an harbi waɗansu, a ba mu access mu kai su asibiti kar jinin su ya ƙare. Ka kira gwamna ka gaya masa." Na kira, bai ɗauka ba. Na kira, bai ɗauka ba. Sai in ce masa, "To gaskiya ni na kira bai ɗauka ba." Sai na kira police commissioner a lokacin, ina da wayarsa. Na ce masa, "An ce mu akwai waɗanda aka harba suna gurinku, a ba da dama, haƙƙinsu ne a kai su asibiti. Na kira gwamna bai ɗauka ba." Buɗan bakinsa shi police commissioner na lokacin ce, "Yanzu malam ma da mu je mu yi meeting a gidan gwamna akan wannan matsala, amma za a kai su asibiti." Aka ba dama aka kai su. Muka yi magana da director na DSS, shi ya ma kira ni, ya ce, "Malam, za mu yi meeting a gidan gwamna, an kira ni, amma na ga miss call ɗinka ban ɗauka ba, amma na san tatsuniyar gizo bai wuce na ƙoƙi, akan wani abin da ya faru ne, za mu je mu yi meeting." Shikenan suka je suka yi meeting, har ka ba 'yan Shi'a ɗin haƙuri akan mutanen da aka kashe musu. Bai ɗauki wayana ba. A ɗan Shi'an da ya je meeting ɗin da aka kira su aka je ba su haƙuri, sai ce, "Malam, gwamna ya gaya mana cewa ai kai ma ka kira shi, shugaban kar ma ya kira shi." Ya ce masa, "Ah, to ai ni da na kira shi ai bai mutunta ni ba, abin da bai ɗauka ba har yake alfahari da cewa ni na kira shi, wannan na gama duk abin da ya faru ne." Ya ce ai bai ɗauka ba. Shikenan abu da ya wuce, bai ɗauki wayata ba. Bayan wannan ya wuce 'yan kwanaki kaɗan, na kira shi akan wata matsala da wasu ka kira ni suke ankarar da cewa, "Malam, kuka zaɓi wannan gwamnati, in ta samu cikas kai ma ka samu cikas." Na kira shi bai ɗauka ba. A'a, shikenan. Sai matsalan corona ta zo ta, aka ce corona ta kama shi, ya zo daga tafiya, ya zo kun dai matsalan corona dai lokacin da ake bin nan. Da corona ta kama shi, to abin da mu ce kenan. Lokacin da ta kama shi ban je na gaishe shi ba. Ka yi haƙuri, kar ka ce fallasa ne. Shi ya zo ya same ni, sirikinsa ne gashi. Ya ce mini mun haɗu da mun zo gaida mai girma gwamna, amma ya ce min malamin ku bai zo ya gaishe ni ba, yana nufin ni kenan, gashi wanda ya gaya mini. Sai in ce masa, "To zan je in gaishe shi, haƙƙinsa ne a matsayinsa na musulmi." Da za mu tafi da shi, na ce masa, "To za mu tafi da motar ka ba da mota na ba." Na ce masa, "Karka yadda a saka mun wani abu a boot ɗina in da mu dawo." Haka muka yi da kai? Na ce masa, domin lokacin wani gwamna na je kai masa ziyara bai da lafiya. Da na zo tafiya sai ya ce min, "Malam, kana shan zuma?" Na ce masa eh. "Kana shan zuma?" Na ce masa eh. Sai ya ɗauko, ina jin da ku muka tafi ko ɗana, ya ɗauko ƙaton roba aka biyo yarana aka saka a mota. Da muka dawo gida aka an buɗe dan ga zuma, sai na ga a cike da kuɗi. Na ce, "Oh, wannan ita ce zuman?" Na ce zan mayar, iyalina suka ce a'a. Na ce zan mayar, suka ce a'a. Shi ne da muka zo tafiya da bawan Allah, na ce masa, "To karka yadda a samu wani abu a boot ɗina na kuɗi. Za mu je mu gaishe shi, kuma ka gaya masa cewa daga ni sai shi da mu gaisa kawai." A duk da wayoyin fa da ya buga mu, shikenan ya gaya masa, muka tafi da ni da shi, muka je muka zauna da mu da shi. Na yi masa ta'aziyya. A lokacin ma an kama ma yayansa, yan kidnappers sun kama. Na haɗa gaba ɗaya, na jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Bayan mun gaisa mun yi komai, ce, "To malam, yi addu'a mu watse." Na zo zan yi addu'a, sai ce, "Malam, ina da wani roƙo." Ce, "To bismillah." Sai ce, "In ka yarda mun, ina son kawo maka ziyara kai kaɗai a makarantanka." Sai ce, "Sai na yarda maka? Ai makaranta na makarantanka ne." Haka kai ko ba ka kai ba ne? Ya ce zai kawo mun ziyara. Billahi allazi la ilaha har zuwa yanzu bai kawo ziyaran ba. Wani abun bakin ciki, Bayan da ya ce dai zo, bai zo ba, sai kwamishina nasa na religious ya kawo min ziyara, sai ya ce an ce mu tafi da kai. Na ce to ba zan je ba. Shi da ya ce dai zo, me yasa bai zo ba? Da bi da ta nan. Wannan shine sabanin mu da shi. In dai wani saɓani ne, iya sani na shine, amma ba maganar kuɗi ba ne, ba magana na mukami na nema ba. Billahi lazi babu wannan. Allah ya sani. Wannan shine sabanin. Bayan wannan babu wani abu a iya sani na. Amma shi ya sani da nika wannan har ga Allah ya ka take. Shine kawai. Kun ji ko ba ku ji ba? Yawwa, yadda na ga muku ni nakan danne abubuwa da yawa, in ba lokaci ya zo kan gaba ba, bana faɗan su. To lokaci yayi ne. Da ka san wani suna ƙarya, wai ai na roƙi wai a bani SUBEB ne, ba a bani ba. Wani ya ce a na nemi sakataren alhazai, ba a bani ba. To shi in yana jin tsoron Allah ya faɗa na taɓa roƙon a bani SUBEB, na taɓa faɗa, ko na ce a bani sakataren alhazai, ya faɗa in na roƙa. In ma da mu wahala mu yi. Kai, akwai wanda farfeso ne ma sai da ya shiga gidan rediyo ce wai na nemi a bani sakataren alhazai ne. Na ce to Allah ya tsine wa mai ƙarya.
ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم.
Ah, wannan, to wannan game village mun rubuta application tabbas. Kuma abin da ya faru, eh? A'a, bari dai lokacin da ya ci zaɓe, a lokacin MA tsohon gwamna ya raba filin. Har Shehu Barau an bashi, za a yi gidaje. Shehu Barau da ya ga an bashi fili ya ce, ah, to ai wannan fili inda muke sallan Idi, ai mu ma muna nema tun zamanin Isa Yuguda. Shi ba zai karɓa ba. To shi kenan sai ce to mu rubuta application ko kuma mu gaya ma ainihin shi wanda ci lokacin ba rantsar da shi ba, mu gaya masa cewa fa ga wannan fili.
أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم.
Shikenan, kafin mu gaya masa sai wani ya ba da shawara ce to ai akwai wanda aka saka shi chairman na handing over na Land and Survey, kamar yadda ni a lokacin ni na aka saka ni chairman na handing over na SUBEB. Ya ce ka kira shi, Kirista ne ma. Ya na kira shi na ce masa to ga filin da muke sallan Idi an rabar, me abun yi? Sai ce malam ka yi haƙuri, gwamna wanda ya ci zaɓe, yana nufin Ƙaura, ya ce duk wani fili da aka raba tun da aka ci zaɓe zai yi revoking ɗinsa. Da haka wani fili Idi ko an bema waɗansu za a yi revoking. Ya ce to alhamdulillahi. Kuma yana ci ɗin, yana hawa aka yi revoking, an yi revoking duka. Fili ya zanto sai na gwamnati ne. Kuma a lokacin ma ya yi alkawari ya ce in ya ci, shi gwamnati in ya ci za a ba mu filin, sai da wani alkawari. To lokacin da ya ci, sai muka rubuta application officially, muka rubuta muna son wannan fili ɗin. Muka ɗauka aka kai gidan gwamna, aka sa hannu aka yi acknowledgement, takardar tana gurina. Lokacin da gwamna ya zo sallan Juma'a nan, sai ya ja ni muka koma nan gefe. Sai na ce masa, an kawo maka takardarmu da muka nema na application na fili? Ya ce an kawo masa. To ya maganan fili? Ya ce sai ya yi tunani. Har yau zuwa yanzu tunanin da bai yi ba kenan. Sai mu ga an yanka an biya mu civil defense, an yanka an biya mu national population. Yanzu haka ma sabon gini. Ka tuna fa, civil defense ɗin nan fa organization ne na gwamnatin tarayya, national population na gwamnatin tarayya. Mu a matsayinmu na 'yan Bauchi da muke neman za mu yi ibada a wurin, kuma mu ma mu rubuta application, ba mu rubuta ba, ba mu da hakkin mu a ba mu a matsayinmu na 'yan ƙasa? Ba mu da haƙƙi? Ƙasa fa ta Allah ce, kuma wa Allah muke ibada a gurin, mu ba mu da haƙƙi? Amma lokacin na ga 'yan ɗariƙo suna cewa in aka bayar za a yi tashin hankali, ai fili na gwamnati ne. Amma su an ɗauki makarantar gwamnati an ba su a hanyar Gombe, hanyar menene, Kangere, kuma aka ɗauki kuɗin gwamnati aka ba su suka gyara. Amma du mu muka yi shiru, du muka yi shiru aka ba su. Jonathan ne ma fa, ba gwamnati, ba jihar Bauchi ne ta take da wannan fili ba, ita ta yi ba. Jonathan ne na makarantar almajirai aka ɗauka aka biyo shugaban ɗariƙansu, aka ɗauki kuɗin gwamnati aka gyara. Amma duk muka yi shiru. Amma nan mu fili ne fa kawai inda muke sallar Idi tun kafin wannan gwamnatin ta zo aka hana mu, suka ce kuma aka ba mu da ai tashin hankali, suke wannan barazana ɗin. Haba malam, ai mu muna da haƙuri, wallahi muna da haƙuri, wallahi muna da haƙuri, muna da haƙuri. Amma kaga su da aka ba su can, kun yi magana? Mun ce ku yi magana? Muna fa da haƙƙi. Dan tsangaya ba ta wani ɗariƙa ba ce, kowa da kowa ne, almajirai ne.
Amma aka ba su, aka dabi kuɗin gwamnati, aka gyara gurin. Har yanzu na jin kusan gurin ma ba ma mutane ma na jin gurin. Ba kowa. Amma muka shiru. Amma mu fili ne fa, wanda filin kuma purpose ɗin da yasa aka yi shi ma yana nan. In muna idi ma za mu hana wani ya je ƙwallonsa ne? Za mu yi gini ne? A shekara ne muke zuwa bai wuce sau biyu, bai awa ɗaya mu watse. Filin ƙwallo ne. Wanda in mun ci gaba da sallah a gurin ma masu ƙwallon za su ci gaba tunda game village ne. Amma duk da haka, malam, muna da haƙuri. Wallahi muna da haƙuri. Wallahi muna da haƙuri. Yawwa. Na'am. Saboda haka sai za a ce wannan gwamnati mu ita muke bi bashi, ba ita take bi mu bashi ba. Billahi allazi bashi muke bin ta, ba ita take bi mu bashi ba. In kuma tana bin mu bashi, ta faɗi mai ta mana. Miliyan 100 ta aiko ban karɓa ba. To me bashi da take bi? Ai nan fili nake faɗa na karɓa. Me wasu ake zo da shi na karɓa? To wani me ake bi na? A faɗi naira ɗayan ana bi na bashi wanda na ci ko aka bani. Kaga mu muke bin ta bashi, ba take bin mu ba. Wannan shine gaskiyar magana. Ai kuma mun yi saɓani da ku lokacin da aka aiko wannan miliyan 100 cewa ko mu gina makaranta ko mu gina masallaci, dan ce ba dan karɓa ba. Ai mun yi tsiya da ku. To yanzu da na karɓa da yake nan? Ba kana ci wanda Allah rama ci wanda aka ce karɓa. Kai ɗaya mu ma yana ciki. Ya ce karɓa. Kai ma kana ciki. Oh, wato ni ba ni da tunani ko? To yanzu me kuke ji da na karɓa wannan saɓani ya taso? Oh. Wai kuna jin wai ku tunanin ku zai zama ɗaya da na mai karantarwa? Ai kuka ya kamar ku yi adalci ba. Abinda Allah ke haska mai karantarwa ba shi ke haska kowa da kowa ba. Abinda Allah ke haska annabawa da manzanni ba shi ke haska kowa ba. Wa alaikum salam. Eh, ka daɗa gamsuwa. Addu'o'in da ake yi mini baya muku da decision da nake, amma daga baya bayyana alheri. A ni kaina ma akwai decision da kan ɗauka, wala lokacin da na ɗauke shi bai mun daɗi ba, amma Allah da iko sai zama ku haka yake. Me yake kawo haka? Yi don Allah. Sai yasa kullum nake roƙon Allah kusa duk abu nan yi domin sa, ya ba mu ikilasi da sabati. Shikenan, in dai kai abu don Allah, Allah ya ga zuciyanka, ko kai kuskure sai ya sa maka mafita. Amma kai da wata manufa babu kuma. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja. Yawwa, ya ayyuhallazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Allah ya ce duka imanin kun ji tsoron Allah zai samu ku mafita. Wannan shine. Malam, Allah ya saka da alheri. To, eh, maganan gaskiya. Kowa ya san cewa muna haƙuri. Eh, iya haƙuri. Iya haƙuri, na sani, na sani. Eh. Eh. Kwamishinan sana na wancan lokacin ya sa wasu SIB ya kira ka. Yana so ya yi magana da ku ɗalibai na. Kun rage ma 'yan sanda aiki kashi 100 duka. Lokacin da aka kama ni ba a yi komai ba, kuka danne mutane. Wannan kun karantu. To su suke da bayanin komai. Lokacin fa kafin wayan gari fa duk ko ina ana an manna takarda an ba da deadline. Amma ba yana kurkuku ba, me nace muku? A to ai yanzu kamar ce muku plan ɗin da ake yi ba da zuga na 'yan ɗariku da 'yan shi'a, ana so sai an kai mu bango don a ga reacting ɗinmu da 'yan ƙungiya. Abin da ake ƙoƙari kenan yanzu, abin da suke kenan, a takura mu a kai mu bango. Ka san ka kai mu kamar kyanwa ne, kana bin ta kai ta bango ta rasa wurin fita, to dole ta nema wa kanta mafita. To yanzu abin da ake so ai kenan, a kai mu bango har mu nema ma kanmu mafita. Abin da ake so kenan, a samu hujja. Ko gane ba ne? Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Na'am. Maganan Gumi.
Yana cewa batun ita mutum da ke tsakanin maganan da shi dokta ya yi na Dr. Gumi kenan, game da cewa ana kaɗe-kaɗe a Saudiya da wasanni da sauransu. Ya ce ya kamata ya san cewa wannan abubuwan suna faruwa ne Bambancin su da Iran shine su Iran da malamansu da shugabanninsu duk sun yarda da waɗannan abubuwa da ake yi. Amma a Saudiya malaman Saudiya ba su yarda da waɗannan abubuwa da ake ba, shugabannin hukumomi ne kawai suke yarda da su.
Wallahi wannan magana gaskiya ne. Kun ga kaɗe-kaɗen da abubuwan da ake dina a Iran, da malamansu da talakawansu da duk sun yadda. Amma Saudi Arabia duk abin da ake ɗin nan na saban Allah ko na kaɗe-kaɗe ko na rawa ko na ƙwallo, wallahi malamai ba su yadda ba. To tunda malamai ba su yadda ba, ba da ka ɗauki abu gabaki ɗaya ka ɗora musu laifi. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Ba ka ɗauki wani yayi laifi duka zo ka yi umumi ka haɗa kowa ka ce mai laifi ba ne. Mun yadda saban Allah ana yi a Saudi Arabia an yi. Kamar da na faɗa, ba inda ba a saban Allah. Ba inda akwai tsarurruka da yawa wanda yake kai yanzu wanda ya zo da su ba mu yadda da shi ba. Malaman ƙasa ma ba su yadda ba. Malaman ƙasa ma ba su yadda ba. Yanzu dubi Bas, Allah ya ji kansa. Da ya zo matsalan foto, gwamnati wanda yake kai a lokacin yana hoto. Kai kuɗin ƙasan ma hoton shugaban ƙasan ne. Amma sai da Bin Baz ya ce hoto a cikin kuɗi ma haramun ne. Kaga ƙoƙarin malaman. Dama abin da ake so malami iyaka ya faɗi gaskiya. Amma aiki da shi kuma ba haƙƙinsa ba ne. Allah ya saka malaman Saudi Arabia da alheri. Suna iya ƙoƙarin su wajen faɗan gaskiya. In gwamnati ba ta yi aiki da shi ba, za a zarge su ba. Ba za a zarge su ba. Yawwa. Allah ya saka. Allah ya saka.
وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Insha Allah za mu yi. To ka san abubuwan da suke tasowa sai su danna waɗansu, wannan tasowa danna wasu ne, in ba da haka waɗanda da mu yi insha Allah. Na'am. Ɗaya biyu da mu yi sallah time. To shikenan. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Amin. Amin.